من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فمن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا كفران لسعيه وإنا له
كاتبون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله, azumi yau mun ci guda 11. Allah ya karɓi ayyukanmu, ya yafe laifukanmu, ya gafarta mana, ya mana maganin wannan annoba. Wanda suka rasa rayukansu, Allah ya gafarta musu. Marasa lafiya kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba su lafiya. To, mun yi maganan Annabi Ayyuba ya yi haƙuri, ake maganan Annabi Zakariya ya ga abin da Allah yake shiryawa a Saida Maryam, ya roƙi Allah, Allah kuma ya amsa mara, ya bashi Annabi Yahaya. Allah ya kawo magana a Saida Maryam, mahaifiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Ana jawo hankalin mata na duniya, kowace mace musulma mumina ta yi koyi, ta kare mutuncin kanta, ta tuna ƙissar a Saida Maryam, mahaifiyar Annabi Isa. To Allah Tabaraka wa Ta'ala duka ya yi waɗannan magana, aka yi magana can baya waɗanda suka yi wa Annabi Isa ƙarya, wanda suka yi wa Annabi Uzairu ƙarya. To, ‘yan uwa musulmi, ana wa bayin Allah ƙarya. Wannan ya kawo Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wanda ya yi min ƙarya, man kazzaba alayya falyatabawwa maq'adahu fin nar ko minan nar. Wanda ya yi min ƙarya zai zaɓi inda zai zauna da kansa a cikin jahannama. In dai ka yi wa Annabi ƙarya, kul yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ƙarya ba fa ƙarya ba ce kamar yadda za ka yi ma wani mutum. Kana yi wa Annabi ƙarya, da Allah kake. An yi wa Allah ƙarya. Yahudawa sun ce Uzairu ɗan Allah, Nasara sun ce Isa alaihi salamu ɗan Allah. An yi wa Allah ƙarya. Shakiyan Larabawa sun ce mala'iku ‘ya'yan Allah ne mata. Su fa ba sa son haihuwar ‘ya'ya mata. Idan mutum ya haifi ‘ya mace, ɓuya yake yi ma kar a gan shi, wai ya yi abin kunya. Ƙoƙari yake yi bayan kwana biyu ya haƙa rami ko rijiya je tura ta ya binne ta. Abin da ba sa so sai suka ɗora wa Allah Tabaraka wa Ta'ala. To ana yi wa Allah ƙarya, balle kuma malamai. Wannan nake so in ja hankalin 'yan uwa jama'ar musulmi waɗanda suke baƙaƙen maganganu ga maluma na addini, wanda suke musu ƙarerake, ƙarya da cin amana da cin mutunci. Ɗariƙar Tijjaniya da yawa a duniya an santa kafin wani ya san Sheikh Ibrahim Alkaulahi. Daga baya Allah Tabaraka wa Ta'ala, bisa ga soyayyarsa ga maulidin Annabi Muhammad, ya yaɗa maganar maulidi, a kyautata, a faranta, a martaba, a darajta, a ƙara fito da darajar manzon Allah. Amma kar mu manta Malam mai Ashifa, Alƙali Iyad, da sauran malamai da suke magana akan manzon Allah. In ka ɗauko tarihin Ibn Hisham, ka dinga ganin yadda yake magana akan manzon Allah, abin ba a magana. To a yanzu a ƙarshen lokaci Sai muka samu waɗansu bayin Allah. To, shi mai wa'azi likita ne, ba a so ya yi la'anta ko baƙar magana. Mai wa'azi sai ya yi addu'a ya ce, Allah ya shiryar, Allah ya tsare. Allah ya shiryar, Allah ya tsare, Allah ya kiyaye. Allah ya shiryar. Saboda haka yanzu sai gari ya waye, aka ci amanar Sheikh Malam Tijjani Usman Zangon Bare-Bari, aka ci amanar Shehu Mai Hula, aka ci amanar Sheikh Hassan Kafanga, aka ci amanar manyan malamai na cikin Madabo, aka ci amanar gidan Malam Abdullahi Salga, aka ci amanar gidan Malam Mijin Yau Baƙin Ruwa, aka ci amana ta gidan Sheikh Malam Atiku da manyan malaman nan, aka ci amanar irin su Sheikh Modibo Zailani, irin su Sheikh Abul Fatai, su Sheikh Modibo Tukur. Ga su nan ba su da adadi malaman Tijjanawa. Ba wanda ya taɓa ɗaukan Shehu Tijjani abin bautawa. Ba wanda ya taɓa ɗaukar Sayyidi Abdulkadir Jiyali abin bautawa. Ba wanda ya taɓa ɗaukar su gumaka. Ba wanda ya taɓa mai da su alloli. A'a, an ɗauke su ne malamai masu shiryarwa zuwa ga Allah. Ba su da bambanci da limami da zai wuce gaba bayan an tada iƙama ya ce, "Allahu Akbar." Annabi ya ce, an sanya limami don ku yi koyi da shi. Idan ya kabbara, ku yi kabbara. Idan ya yi ruku'u, ku yi ruku'u. Idan ya ɗago, ku ɗago. Ba shi kuke bautawa ba don ya wuce gaba, a'a. Waɗannan malamai rana ce ta faku. Yanzu karatun da muke da daddare muke yi cikin jama'a, yanzu daga mu sai mu. Yanzu gashi da rana tsaka muke karatu, ko ba a yi dama mutane su taru gudun kar a ɗauki wani abu. To amma ga musulunci, matsawa kusa da wani bawan Allah, a nan za ka san Allah. Faɗuwar rana ce ta sa ake neman ‘yan ƙananan fitilu, mai toci layit, mai ainihin kendir, mai aci balbal, mai fitilar kwai, mai fitilar wannan, shi ake ɗan nema a tattara don a ga haske. Har ma in za ka yi bacci sai ka hure ka kashe. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tafi rahamar Allah, amma bai bar duniya ba sai da ya ce, "Na bar muku abubuwa guda biyu, in kuka kama kuka riƙe ba za ku hallaka ba. Littafin Allah shine Alƙur'ani da sunnata. Wanda ya riƙe Alƙur'ani ya riƙe sunnar Manzon Allah ba zai hallaka ba." Ta ina za ka san Ƙur'ani? Ta ina za ka san sunna? Sai ka yi ƙoƙari ka matsa wajen malamai, saboda su malaman suna da wani tambari daga Allah. Shahidallahu annahu la ilaha illa hu wal mala'ikatu wa ulul ilmi, wa ulul ilmi. Sannan kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, "Inna ma yakhsha Allah min ibadihi al ulama." Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala da Sayyidi Abdul Qadir Jili radiyallahu ta'ala anhu, duniya ta yadda a tarihi salsala. Wataƙila mu rashin sanin salsalan mu mai nisa ya sa wasu daga cikinmu suke gaya musu baƙar magana. To su magabata suna da salsala, sun yi rubutu. Wannan rubutu na Arabiya bayan zai fito ba. Wane ɗan wane, wane ɗan wane, wane ɗan wane, wane ɗan wane, wane ɗan wane. Suna bin salsala, suna rubutu a jikin dutse, a jikin itace. To waɗannan bayan Allah, tarihi ya tabbatar jikokin manzon Allah ne. To amma ba a ce jikan annabi ya zo da wani abin da annabi bai ce masa ba ko bai yi ba. Abu ne na soyayya. Istighfarin nan, salati ga annabi Muhammadu, la ilaha illallah, Babu ta inda za ka kushe ko ka ce baya cikin addini. Mu ɗau Tijjaniya, idan an zauna ko an kira sunan Shehu Tijjani, ba laifi aka yi ba, don ba a mai da shi gunki ko abin bautawa ko Allah ba. A karanta Fatihatul Kitab, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, har a je ƙarshe. Kaga a nan babu wani abin bautawa da gaskiya na hakika sai Allah. Babu wani shehu, ba wani wali, ba kowa, Allah. Kuma wannan Fatiha Allah ya ba manzon Allah sab'an minal masani wal Qur'anil azim. Da za ku ɗau Alƙur'ani ka ɗora kan sikeli, ka ɗau Fatihatul Kitabi ka ɗora kan wannan sikeli. Wannan sikelin Alƙur'ani ne gaba ɗaya, amma banda Fatiha. Wannan Fatiha ce gaba ɗaya ita kaɗai banda nauyin Alƙur'ani. Fatihatul Kitabi sai ta rinjayi Alƙur'anin gaba ɗaya. Saba'an minal masani sunanta. Idan ka zauna a mota za ka tada mota, sai ka ɗauko mukulli. In ka juya ta tashi. To Fatiha mabuɗin Alƙur'ani ne. To mu ɗauki Fatiha an yi ta. Mu dawo astaghfirullah al-azim alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Ba da wani kake ba, ba annabi, ba mursali, ba mala'ika, ba wali. Astaghfirullah, ba mai wannan sunan. Babu. Akwai Abdul Ganiyu, akwai Abdullahi, akwai Abdulsamad, akwai Abdulbaki, akwai Abdul kaza, amma babu mai sunan Allah. Ka karanta wannan istighfari, sannan ka zo la ilaha illallah. La ilaha illallah da ita sama da ƙasa suka tsaya. La ilaha illallah ɗaya ka faɗe ta don girman Allah, da za a sa sama da ƙasa a sikeli, a sa kalmar la ilaha illallah a kan sikeli, kalmar la ilaha illallah nauyinta sai ya rinjayi sama da ƙasa. Nauyinta sai ya rinjayi sama da ƙasa. Sannan a zo ga maganar salati. Salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam babu kamar sa in ba Alƙur'ani ba. Salatin Annabi Allah ya masa falala, domin da nassin Alƙur'ani, inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allah ba a ce Allah yana sallah ba, ko yana azumi, ko yana kewaye Ka'aba, amma girman manzon Allah da soyayyar da Allah ya gwada mar, sai Allah ya ce, ni da inna Allah, haƙiƙa Allah da mala'iku suna salati ga Annabi Muhammad. Ya ku wanda kuka yi imani, ku yi wa Annabi salati. Sahabbai suka ce, ya Rasulullahi, ya za mu yi maka salati? Ya ce, ku ce Allahumma salli ala Muhammadin. Eh, salatin nan Ibrahimiyya shine wan kowane salati a duniya. Duk wani salati a duniya bai kai Ibrahimiyya ba, saboda ta bakin Annabi Muhammadu aka ji shi. Salatul Fati ta wajen jika. Ku ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa rahimta wa barakta ala Ibrahima, har zuwa ƙarshe. Ku ce Allah, manzo Allah ce, wanda ya min salati ɗaya, Allah zai mar 10. Wanda ya min 10, Allah zai mar 100. Wanda ya min 100, Allah zai masa 1000. Wanda ya min 1000, kafaɗa da kafaɗa za mu shiga aljanna. To ɗau Salatul Fati, yadda ake cewa ta fi Alƙur'ani. Wane mutum? Wane mutum? An yi zuƙi ta malle don a haɗa musulmi rigima tsakaninsu. Ko ka gani a rubuce, ba haka ba ne. Babu abin da ya fi Alƙur'ani. Annabi da kansa ya ce, na bar muku abubuwa biyu. Kuma Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, in za a yi masa adalci, ya ce duk abin da aka ce muku na ce, ku auna shi da sikelin shari'a.
In ya yi daidai da Alƙur'ani, ni na ce. In bai daidai da Alƙur'ani ba, ku zubar, ba ni na faɗa ba, ba kuma nawa ba ne. In kun ji an ce na ce, in kun ji an ce na ce, ku auna. In ya yi dace da Ƙur'ani da sunna, ni ne. In bai dace ba, ku zubar. Saboda kun ga ana wa Allah ƙarya a ce Isa ɗansa ne, ana wa Allah ƙarya a ce Uzairu ɗansa ne, kuma gashi a Ƙur'anin ana faɗa. Ana wa Allah ƙarya, ga Fir'auna ya ce shi ma Allah ne. Ana wa Annabi ƙarya, ana wa sahabbai ƙarya. A tafsirin Alƙur'ani nan da malamai suke karantawa, akwai fassarar Isra'iliyawa wanda za su ce annabi wane ya yi kaza, annabi wane ya ce kaza, ƙarya ce. Sun kwafi na gaskiya, sun ƙaro na sharri, kuma a yi rigima. Babu yadda za a yi Salatul Fati ta kai Alƙur'ani. Salatin Ibrahimiyya ma wanda Annabi ya faɗa da bakinsa ba zai kai Alƙur'ani ba, ba zai kai dungun ba na Bismillahir Rahmanir Rahim ba, ba zai kai ba. Annabi ya ce kullu amrin zibalin, duk abin da kuka gani, in dai ana son albarka sai an ce Bismillahir Rahmanir Rahim. To salatin Annabi, wane mutum? Alƙur'ani babu kamar Alƙur'ani, babu kamar Alƙur'ani, ba a yi ba kuma za a yi ba. Attaura ta Annabi Musa, Zabura ta Annabi Dawuda, Linjila ta Annabi Isa, Suhufi Ibrahim, littattafan Annabi Ibrahim wa Musa, dukkansu gaba ɗaya sun nutse a cikin Alƙur'ani. A lokacin Attaura, Linjila, Zabura, wane ne ma ya san Salatul Fatihi? Wane ne ma ya san Salatin Ibrahimiyya? Wane ne ma ya san Dala'ilul Khairati? Wane ne ma ya san Alfazazi mai Ishiriniya? Wane ne ya san Malam Busiri mai Alburda? Wane ne ya san Sheikh Ibrahim Alkaulahi mai diwani? Ya kamata mu tsaya. Shekara dubu dubu nawa kafin Salati Ibrahim ya zo. Wannan magana ta malamai da mutane ke matsawa kusa da malamai, ai ga 'yan bal yadda suke soyayya a junansu. Ga 'yan bal, ba su san gwanin bal ɗin ba, a talabijin, a hoto suke ganinsa, amma wannan nawa ne, wannan nawa ne, wani ma sunansa yake rubutawa ya sa a jikin rigarsa saboda ƙauna. Idan za a yi bal ta duniya, su Manchester, su Liverpool, su wane ne, har yanke-yanke yara suke, samari, har caca ake yi, wani ne zai ci, ai wani ne zai ci, su me soyayya. Soyayya ta kawo yanzu kafin a yi zaɓuɓɓukan nan, ba abin da mutum yake so idan yana siyasa mai tsintsiya irin ya ga an haɗa hotonsa da Janar Buhari. Ba abin da yake buƙata irin ya ga hotonsa yana, balle kuma a ce ma tare suka ɗauka, ba jonawa aka yi ba. A'a, tare suka ɗau hoton da Janar Buhari, har ma ya miƙa mar hannu sun gaisa. Babbar magana. Ya raɓa da shi soyayya. A nan muka ji labarin wani yaro daga Legas, bayan an yi zaɓe, ya taso daga Legas a ƙafa, ya ce ba zai hau mota ba sai ya zo Abuja ya yi ido da ido da Janar Buhari saboda ƙauna. Ido haka kuma ya yi, daga wannan ƙauye ya sauka wannan ƙauye, a tare shi, a bashi lemo, a bashi abinci, a bashi ɗan masauki ya ɗan huta, gari ya waye, ya kama hanya ƙafa sai da ya zo Abuja. Hankalinsa bai kwanta ba sai da ya ga Janar Buhari. Mai kawo nan soyayya. To mutane suna da ƙaunar Manzon Allah a zuciyarsu. Ko Madina ka yi magana yanzu, abin da mutum zai fara kawowa ba Uhud ba, ba Baƙi'a ba, ba masallacin Annabi ba, annabin zai kawo a ransa, mai Madina. Annabi mai Madina shi ya ba ta darajar. Uhudin albarkar Annabi, Baƙi'a albarkar Annabi, Masjidil Quba albarkar Annabi, shi ya ba da wannan.
Raula ma ta cikin gidan aljanna a masallacin Annabi, inda Annabi ke cewa, "Ma baina baiti wa mumbari rawdatun min riyadil janna." Tsakanin ɗakina da mumbari na dausayi ne daga dausayin aljanna. In ka shiga wajen ka fito aka ce, "A daga ina da kake?" Kace daga aljanna, ko ka rantse ba ka fara. Me ya kawo wannan? Annabin ne ya ba gurin daraja. Duk mutumin da ya karanta Ƙur'ani, sai Allah ya ba annabi lada dan shi ya kawo maka. To ‘yan uwa, ana mutane ƙarya. Ba ƙarya ba ce ta sa yanzu aka bi ta kan Shehu Ibrahim Alkaulahi, har ta kai wani na cewa shi Allah ne. Na ga kaset, na ga bidiyon, wasu na cewa Baba Uban Allah Inyasi. Na da shi, ko da yawa mutane suna da shi a duniya. Haka kawai har a yi wa Allah uba. Wannan lalacewa ta isa. To sai mai jin wannan sai ya yi adalci, ya ce, "Kai jama'a, a ɗauko littafin mutumin nan da ya rubuta, a ɗauko tani'a, a ɗauko diwani." Gashi yana cewa, "Fa asartu hubbul Mustafa duna ghairihi, walau Ummu Kulthum walau kana Maryam." Shi ma gindin annabin yake so ya fake. Amma me zai faru? Sai wani ya zo ya ce, kuma wai sallah mutumin yake yi, wai Allah ne. Wani kuma ya ce, ai idan alƙiyama ta tsaya ma, shi ne a kusa da Allah, ba ma annabi ba, ko shi ne kusa da annabi, ba Shehu Tijjani ba. A kuma Shehu Ibrahim ɗin nan fa, in ka tambaya menene, sai a ce Batijjani ne. A'a, Batijjani. Ashe almajirin Shehu Tijjani ne. Yadda wani yake ɗan ɗariƙar Tijjaniya, shi ma ɗan ɗariƙar Tijjaniya ne. Sai kuma aka sami waɗansu daga ciki, wai 'yan haƙiƙa, wai 'yan haƙiƙa, su ce in dai kana Tijjaniya ka sha giya, ka yi zina, ka yi sata, ka yi sallan ma sai ka ga dama ka yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. In dai da sunan musulunci aka faɗi wannan, a waiwaya baya. Annabi Isa me ce? "Wa ausani bis salati waz zakati ma dumtu hayya." Tun manzo Allah bai zo ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah ya gayyace shi sama, ya karɓo sallah daren Isra'i da Mi'raji. Kafin ma ya je saman, sai da ya biyo ya ga Annabi Musa yana sallah a gefen kabarinsa. Annabi Muhammad sai da ya yi sallah da annabawa a Baitul Muqaddas, ya yi sallah da annabawa kafin ya tafi sama. Ga wani ya ce shi Batijjani ne, amma kar ka yi sallah, kar ka yi azumi, ka yi zina. Annabi ya je karɓo sallar nan guda 50 ya dawo da ita, Allah ya rage mana ta dawo biyar. Ga masallacin manzon Allah, ga ɗakin Ka'aba, ga alƙibla. Kowa ya san yadda ake sallah. To ga wani ya zo, ba na so in yi zagi ko baƙar magana. An zalunci shehunan malamai, sai dai Allah ya saka musu. In kun jawo musu zagi, wani ya zage su, ya gaya musu baƙar magana, Allah zai saka muku, amma ku ne sila. Shi Ibrahim bawan Allah ne. Ba addinin musulunci ya zo ya koya wa Shehu Tijjani Usman Zangon Bare-bari ba. Sheikh Ibrahim ba zuwa ya koya wa Malam Mijin Yau Baƙin Ruwa yadda ake sallah ba, da sauran shehunai. Ba addinin musulunci ya zo ya koya musu ba cewa su ba musulmi ba ne. Soyayya ce ta dan Allah ta kawo shi Kano, ta shigar da shi Najeriya. Almar'u ma'a man ahabba. ‘Ya'yansa suna zuwa nan ƙasar. ‘Ya'yan Shehu Ibrahim ga su nan a Amerika, lungu-lungu da masallatai da makarantu, har ƙwaƙule-ƙwaƙulen Amerika sai da suka gane ‘ya'yan Shehu Ibrahim abin da suke dasawa addinin musulunci, ba fitina ko rigima ba.
Ko sawa a yi zanga-zanga. Kuma 'ya'yan Shehu Ibrahim suna zuwa Kano. Kano ta zama kamar garinsu. Kano garinsu ne, mazansu da matan, saboda ƙauna, ƙaunar da Shehu Mai Hula, su Kafinga, su Kabara, su Baƙin Ruwa, su gidan Malam Salga, su gidan Malam Ahmadu Muƙaddami suka gwada, su gidan su Zawiya ta Ƙoƙi suka gwada wa addini, suke son addinin Musulunci. Wannan soyayya ce ta haɗa su, suka so junansu, suke ziyarar juna har Allah ya karɓi rayukansu. Wanda ya musu ƙarya, an zalunce su. Ba mu taɓa jin wata kalma a bakin waɗannan malamanmu ba mai kama da irin wannan. 'Ya'yan Shehu Ibrahim ba su taɓa zuwa Najeriya ba wani ya ce ubana Allah ne, ba mu taɓa ji ba. Ya ce kuma duk wanda zai zo cikin 'ya'yan Shehu Ibrahim, in ya je wani masallaci zai majalisi, farko abin da zai ce buniyal Islam ala khamsin, an gina musulunci akan abubuwa guda biyar: shahadatu an la ilaha illallah wa anna Muhammadur wa iqamus salat wa ita'iz zaka. Akan wannan zai yi majalisin sai tashi. To me za a gaya mutane wanda ya fi wannan? Buniyal islamu ala khamsin: shahadatu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah wa iqamus salati wa ita'iz zakati wa sawmul wal hajj. Ba abin da za ka gaya wa musulmi fiye da wannan. Na je Kaulaha, ba tafiya na yi ta almajirci ba, tafiya na yi ta gwamnati. Na tafi ta wasu mutane guda biyu. Ɗaya gwamnan Zamfara na yanzu, wannan gwamnan Zamfara na yanzu, a jirgin shugaban ƙasa. Akwai wani mai ba shugaban ƙasa na da shawara, Tahir Umar Tahir, akan harkokin addini. Akwai kuma ainihin wani minista na special duties, ana ce masa Tanimu, yana da chambers a nan cikin garin Kano. Mu huɗu muka je Cota ta Nijar wajen halifa mai auren 'yar babba Shehu Ibrahim, Shehu Ibrahim. Na yi kallo, ashe, ashe, malam, littattafan nan da muke ganin su kamar ƙanana ne, in kaga girman su a Cota, abin zai baka mamaki. Su za a fassara, a tsaya layi ɗaya, sai a yi awa 1 ana maka bayanin Manzon Allah. Na ji daɗi kuma na yi ƙwalisa. Nuna ina gaya mutane wanda wani da ya je Kaulaha sau 100 bai ga irin wannan ba. Wajen ƙarfe 3n dare sai halifa ya ce yana so ya ji muryar Tijjani Bala Kalarawi. Na ce ni? Ce eh, an ce ana so ga mutanen Masar sun zo, Misirawa da Murtaniya da ina da ina da ina. Na miƙe cikin daren, aka bani microphone. Malam, kaga yadda ake karanta tani'a da waƙoƙin yabon Manzon Allah cikin nutsuwa. Tafiya ce yanzu ni ina magana daga nan Fagge, to ina tabbatar muku mutanen da suke gurin daga nan sun kai Bichi. In ba dan ma da motar hukuma ta gwamna ba, gwamnan can, ba za mu iya shiga wajen ba. Kowa da abincinsa ya taho. Abin da suke buƙata, idan an yi maulidin Annabi Muhammadu, a daga hannu a karanta Fatihatul Kitabi, a ce Allah ya mana gafara, ya maimaita mana, kowa ya juya. Ba ma sa ganin malamin. Na ga wannan. Shi dama gwamnan Zamfara na yanzu, dama siriki ne a wajen. Da sati ya juyo, muka sake hawa jirgin da shugaban ƙasa yake hawa. Muka je Kaulaha. Na yi kallo, na ga arziki, na ga abinci. Akwai wani ɗan protocol, na sami ta ambassador ɗin, wata mace ce 'yar Plateau. Ta tare mu, ta tare mu tare mai kyau.
Shi protocol ɗin da ya tafi tare da mu, ni dama sai aka haɗa ni da ɗaya daga cikin manyan 'ya'yan Shehu Ibrahim. Aka ce ni da shi za mu zauna cikin mota don mu hira. Shi Minista Tanimu Turaki yana motar shi ma gwamnati mai tuta, waɗannan su kuma guda biyu abokan tafiya har da ɗan jarida suna cikin wata mota. Sai Kaulaha. Nan ma na yi kallo ranar sunan maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Can rizal haihuwa, nan suna, na yi kallo. Malam, jama'a muke wucewa dubban, ba maganar ɗaruruwa ba, dubbannai. Muka je muka sauka aka tare mu. Daga gidan wannan 'ya'yan Shehu Ibrahim, sai gidan 'ya'yan wannan malami, sai gidan 'ya'yan wannan malami, sai abinci, sai kaza. Sai a nan Shehu Tijjani, ɗan Sheikh Ibrahim, Shehu Tijjani, wanda shi ne halifarsa yanzu, ya ga shigar da na yi, ya ce, "Wannan Tijjani ɗan ƙwalisa ne kai ma." Aka ɗauko wata riga ta isa, dama an ɗebo riguna, babu irinsu a nan, sai dai a kawo daga can. Shi za a yi Shehu Ibrahim in sun zo nan, za ka gan su tas fes, ba wani ƙazami a cikinsu. Aka ce in ɗauki wadda nake, sai ni zan fara zaɓa kan minista ya ɗauka. Na zaɓi wata, nan wani na ce ma wani mai ɗaci, idan biya dole sai da ya raba ni da wannan rigar. To malam, aka je aka yi maulidin Annabi Muhammad. Aka kawo ni kusa da Shehu Tijjani da sauran 'ya'yan Shehu Ibrahim, 'ya'yan 'yan uwansa. Aka ajiye minista a can, aka ajiye ni a nan. Ina kan kujera malam. Haba. Wani da suka je a mota kwanan su 3 a hanya. Ya dubar na dubar. Ya ga ya aka yi na zo, na ce haka Allah yake tsarinsa. Abin da ya ja min wannan ni kuma, wata shekara ni ba taɓa zuwa Kaulaha ba. Sheikh Mahmud Salga rahmatullahi alaihi sai ce, "A Tijjani, yaushe za ka tafi Kaulaha, za a hau jirgi gobe?" Na ce, "Ai wane sirikinka ya zo yana mun kuka, ya ce shi ba mota ba jirgi. Na ga hankalinsa ya tashi, na ba shi tikiti na na jirgin sama, na ce ya hau." Sai ce, "To ba komai, Allah zai baka wanda ya fi wannan." Sai Allah ya bani jirgin shugaban ƙasa. Na hau na zauna, a zo a ce min, "Me kake so za ka ci? Nama ko kifi ko kaza?" A cikin jirgi. Wannan ko hanya suke tsaya sai tsire. Kun Allah ya min canji. Almar'u ma'a man ahabba. Wannan bayin Allah muka je Kaulahan nan, aka yi maulidin, aka yi suna na maulidin manzon Allah. Aka yi karance-karancen kasidu. Ni dai a bakinsu ban ji wata kalma da zan dawo da ita masauki tana min ƙaiƙayi a zuciyata ba. Maganar Annabi Muhammad suke yi. Manzon Allah kaza, manzon Allah kaza, Sayyidina Abubakar kaza, Sayyidina Umar kaza, Usmani kaza. Su kira sunan mahaifinsu ma, su ce Shehu Ibrahim kaza. A'a, akan annabin suke magana domin maulidin annabin ne. Nan ba kwa maulidin demokuraɗiyya. Za ka ga ba kowane abu, kullum bid'a ba ta zuwa sai maulidin annabi ya zo. Dan ba mu da gata. Duk bidiyoyin nan da mata suke da maza da sarakuna da manyan mutane da hukuma da waye, a'a, bid'a maulidin annabi. Shi kenan, shi ne bid'a. Amma na ga yanzu abin ma an ɗan rage ba kamar da ba. To ina gaya wa 'yan uwa musulmi, ana wa Allah ƙarya, ana wa annabi ƙarya, ana wa babban mutum ƙarya. Shugaban ƙasa nan ba a sha yi masa ƙarya ba akan shi da matarsa? Ba a sha yi masa ƙarya ba? Ba ce aka yi matar ma ta yaji ba, ta gudu Ingila. Ta zo ta dawo aka ce an kulle mata ƙofa, aka ba abin da ba, kun gani a wayoyin hannu, kun gani a jarida, kun karanta. To ga ta nan a gidansa. Ba wanda ba a wa ƙarya. Da baƙar magana, menene ba a gaya wa Aisha ba game da manzon Allah? Aisha ba ƙarya aka yi mata ba? Aka ci mutuncinta, aka haɗu da wasu ruɓaɓɓun munafukai da suke kusa da manzon Allah. Sai da Allah ya wanke ta. Innal ladhina ja'u bil ifki. A, duk kun manta ne wannan.
To za a iya yin ƙarya a ko'ina. Akwai rubutu da bayin Allah suka yi da Allah ji kamar Abubakar Mahmud Gumi. Wata rana muna zance da shi, sai ce mani ya tambayi wani mutumin Maroko. Shi na tambaye shi Ahmadu Tijjani, ya gaya min yana da masallaci, mutumin kirki ne, ga kaza ga kaza ga kaza. Sai ce ba mamaki a cikin irin littattafansa, tunda nasa littattafan na rubutun hannu ne, to ba mamaki a ɗauka yanzu a yi rubutu na inji, a cikin rubutun a ƙara wasu abubuwa a ciki don a kawo ruɗani a cikin musulmi. Yanzu wanda yake Tijjaniya shekara 60 baya, ya zai taɓa yadda wanda ya mutu shekara 60 yana ɗariƙar Tijjaniya yanzu, don Allah, da Allah zai tashe shi, zai taɓa yadda a ce ga wani ɗan ɗariƙar Tijjaniya ya ce ka sha giya, ka yi zina, kar ka yi sallah? Ba zai yadda ba. Da masallaci nawa ne a Kano ake sallar ƙabalu? Masallaci nawa ake sallar ƙabalu da? Yanzu ba zuwan Shehu Ibrahim ya sake fito da karatu da hadisan manzon Allah kan sallar ƙabalu. Ga ta nan. To na yi mana review a da waiwaye a dan tafiya. Bisa Annabi Yahaya ya yi haƙuri, ya roƙi Allah, Allah ya amsa masa. Can sun ce Allah yana da ɗa, Annabi Isa ɗan Allah ne, an wa Allah ƙarya. To nan Allah yana ce, "Faman ya'mal min as-salihati wa huwa mu'minun." Duk wanda ya aiki, aiki nagari, kana mumini, ka yi imani da Allah da ranar lahira, wa huwa muminun, kana mai imani, fala kufrana li sa'yihi. Allah Tabaraka wa ta'ala ba zai lalata ladanka ba, ko kuma ya ɓata ayyukanka na alkhairi wanda ka yi, ko ya ƙi maka sakamako akan wannan. Wa inna lahu lakatibuna, Allah ce za mu rubuta masa. Saboda haka, ‘yan uwa, mahaifina rahmatullahi alaihi, lokacin da bai da lafiya, ciwon ajali, Allah mai iko, akwai wani abba a nan Lamkon, nan jikin masallacin Murtala. Na ɗauko shi don ya ƙara wa mahaifina ruwa, don ya ƙara masa ruwa, saboda jikin nasa ya yi yaushi. Sai abba ya zo. Abba na Lamkon, gashi nan a gidan mai girma Walin Kano. Ya sa wa baba drip, sai ya ɗaga kansa, sai ya ce, "Abba, Alhaji ya kawo ka ne don ka rage min wahala?" Sai ce, "Baba ai," sai ce, "Abba, ai mu ba ma shan wahala. Duk masallaci ba zai sha wahala ba, kuma duk mai wurdi istighfari Shehu Tijjani ba zai wahala ba, ba zai galabaita ba." Wannan na so in gaya maka, ba wanda zai zo ya ce min babana mushriki ne in yarda da shi. Sai in barka, in shirkun ta taho ba ta same shi ba, ta koma kanka. Amma kai ba zan ce babanka naka mushrikin ba. Sai ce, kaga ruwan ko yana ce ba? Sai ce, "Baba, kana kallo?" Sai ce, "Ina kallon yadda ruwa yake zuba, kamar yadda nake kallon ka haka nake gani." Shikenan sai ce, yau wace rana ne? Ko Talata ne? Laraba. To ciwon sai ya tsanani ranar Alhamis. Da nan muka kai shi asibiti. Sai ya buɗe baki yana gaya wa jikokinsa, ya ce, "Ta, ranar Asabar za a ci abinci a gidan nan, domin ni ran Juma'a zan yi bankwana." A gaban jikoki, ga wasu nan ma yana zaune. Ya ce, "Duk ma ka huta, in ya gama zuba, ka ɗeba kayan ka tafiyar ka. Ran Juma'a za mu yi sallama. Kai ma sai ka zo. Shi kuma za ku ci abinci ran Asabar, za a kawo abinci da yawa." Shikenan. In dai babana bai zama wali ba, to naka uban kuma zai zama wali. Ka ɓata min nawa uban. Ranar Juma'a yana asibiti, nan kusa da camp ɗin alhazai wajen custom.
Wani asibitoci Khadija. Na je wajensa ƙarfe 10 na bar shi. Yana mun haka. Ran ce, "Baba, wannan Juma'a ka shanye wannan Juma'a." Yana mun haka, ashe nuna mun fa yake yau ne fa. Ni ban gane ba. Duk lokacin da ake so baba yi magana, ashe lokacin sallah yayi. Sai gina lalaban carbi. Ni yana mun haka. Sai na taho gida. 12 saura an gama Taskar Labarai. 12 ba ta yi ba sai a sai bugo mu waya. Baba ya ce, "Ka zo." Na ce, "A baba ya mutu." Ya ce ya mutu. Ya ce dama ya gaya mu. Kuma ran Asabar aka ci abinci. A nan ƙofar nan gurin, ba wani guri ba, a nan. Ka kira mahaifina ɗan bid'a. Ka kira mahaifina mushriki. Kuma ni in je in shiga ƙungiyar da za ta kira masu wannan mushrikai? A'a. A'a, wannan ma ba zai yi ba. Man ya'mal min as-salihati. Kuma mahaifina shekara 48 yana gyara masallaci. 48 yana gyara masallaci, ya wanke, a yi kashi a gurin, ya ɗau ruwa ya wanke. Wata ran na ce masa, "Baba, kana wanke kashin 'yan garuwa a masallacin nan, ka yi haƙuri." Sai ce, "Idan lokacin da zan daina ya zo za a yi." Nai nai ya ce a'a. Sai 'yan garuwa sun yi kashi sai je ɗebi ruwa sai kwara sai kashin ya wuce. Ranar da Kanar Kwantagora ya zo ya buɗe wannan rijiyar ta gaban makarantar Hajiya. Ba ku riƙe tarihi. Ban yi boko ba, amma kan nan nawa saboda bayin Allah. Ran da Kwantagora ya zo ya buɗe wannan rijiya, kun ganta na wata 'yar ƙarama da Ganduje ya bani ita. Ganduje ya bani ita rijiya. Kwantagora da ya zo sai da aka yi biki a nan ba saboda wannan rijiyar. Duniya ma tana ɗan zaune lafiya. Kwantagora na barin gurin, dama yaron Babangida ne. Ni kuma sai na ce mu ɗora harshashin ginin makaranta a nan. Shi ne wannan makaranta ta Hadija Musa Bala Islamiyya. Shi ne muka ɗora harshashi na ginin makaranta. Ranar da muka fara sai ce to, ka da man ina wanke kashin 'yan garuwa, to lokaci ya yi yanzu. Ana gama wannan ginin makaranta an daina kashi ma a wajen. Saboda haka in babanka ba wali ba ne, ni na wali. Kullum na maimaita mana, masu zafin kai ku dinga haƙuri. Mu nema ma iyayenmu da kakanninmu na da gafara. Mu nema musu gafara gurin Allah. Na san ka san babanka yana sallah. Ka san mahaifiyarka tana sallah, ka ganta. Ka ga kakanka yana sallah, ka gan shi. Ka ga kakarka tana sallah, ka ganta ta wajen uwa ko ta wajen uba. To ka ga baban kakanka? Ka sani ko wani ba runkume min ba ma guje ne? Ko ka ga kakan kakan babanka? Ɗayan biyu, babanka, kakanka, baban kakanka, kakan baban kakan baban kakanka. Ka san shi? Ka sani ko ma guje ne? Wani mai zafin kai irin wannan, wata ran ina ɗan yi masa nasiha, ina so na, ina zuwa wurin karatu na. Ina so na ƙwarai. Na ce masa ka dinga ragewa. Sannan sai tsautsayi uwarsa ta rasu. Aka je masa gaisuwa irin mutanensa da ya fi yarda da su. Aka yi addu'a sai aka ce babansa ya cika da addu'a. Ai malam, ka je da ya gargaji addu'ar uban. Shi da kansa ya sunkuyi da kai. Yana yawo yana kafirta mutane, yana mushrikar da mutane, ubansa bai iya Fatiha ba. Ya gama sai na ce, "Over to you. Aiki na gaban ka ba." Sai ya shiru. Ya ce, "Ka daina." Wataran kuma ana haura hotel. Wai a je a kama mutane masu rawa. Na ce ba za a yi da ni ba. Mu je ƙofar hotel ɗin mu hana shiga. Ya fi mu bari a shiga mu je mu kama.
Sai wani ya ce a'a, ba za mu je. Ce to a je, amma ni ba na. Ƙarfe 3 dare suka shiga. Shi mai zaƙewar ana kiɗa ana rawa da 'yan mata, ɗansa ne a gaba yana liƙi wa mata. Da asuba sai ya min waya, sai ce kai wali ne? Ce me faru? Ya ce kai min ka mana baki. Ce ɗanka, na ce wani ɗanka? Ya ce ɗanka, na ce wani ɗanka? Ina cewa ɗanka, ni na ɗanka. Me ya faru? Ce na ga ɗanka yana liƙi. Ɗan kuɗin da uban ya bashi ashe ya je yana liƙi. Ƙarfe 2 dare a hotel. Na ce ba a haka, ba a neman tsiraici. Yi ƙoƙari ka hana tsiraicin. 'Yan uwa musulmi, yau na shanye karatun don wani ƙaiƙayi da yake damuna. Duk wanda kuka ji yana cewa shi ɗan Tijjaniya ne zai iya saɓa wa Allah ba komai, ƙarya yake yi. Shi masoyin Shehu Ibrahim ne, yaushe Ibrahim ƙarya, ƙarya yake yi, ba masoyinsa ba ne. Shi ɗan haƙiƙa ne, wallahi ƙarya suke yi, ƙarya suke yi, ƙarya suke, ƙarya suke yi. Buniyal islamu ala khamsin, awwal ma yajibu alal mukallafi tashihu imani. Ɗariƙar Tijjaniya ba dole ba ce, ɗariƙar Ƙadiriya ba dole ba ce, ta mutum yan Arusiya ma ba dole ba ce. Babu wani abu da yake dole sai shahadatu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullahi. In ka mutu yau ka je kabari, ba mai tambaya kai Tijjaniya ko Ƙadiriya. In ka mutu yau kana kabari, ba mai tambayar ka Shehu Tijjani ko Sidi Abdulkadir ko Sheikh Ibrahim. In ka mutu yau alƙiyama ta tsaya, ba mai tambayar ka kai ɗan izala ne ko ɗan ɗariƙa ne, ba mai tambayar ka. Duk akan abin da bai kai ya kawo muke ta rigima, muke ta da jijiyar wuya, muna faɗa, muna rigima a masallatai. Ina halararka masallaci na daban, masallacinka daban, bayan kuma wa annal masajida lillahi. Duk inda kana gina masallaci ka gama, ya fita daga hannunka. Wa annal masajida lillahi. To ga na masallacin, ga naka. Kana rigima da ni akan masallaci, ina rigima da kai akan masallaci. Mai ya zafi dan uwa? Kana rigima da ni akan maulidi, ba mai tambaya ta maulidi a lahira, ba mai tambaya ta maukibi a lahira, ba mai tambaya ta wani shehu a lahira. Abinda za a tambaye ni Annabi Muhammadu, ma rabbuka wa ma dinuka, Ubangijinka, addininka, annabinka. Wannan za ta kai a lahiran ma, a kabarin mace za yi, ya kuke cewa da wanda aka aiko muku shine Annabi Muhammad? In ka ce bawan Allah ne, manzo Allah, sai a ce ko ba ka kwanta ka san Allah. Ba mai tambaye ka wani shehu. Wa inna lahu lakatibuna. Na'am.
وحرام على قرية أهلكناها أنهم لا
yarji'un. Wa haramun ala qaryatin, haramun ne, ba zai yiwu ba. Allah ce mu hallakar da ƙasa, mu hallakar da mutane dan sun ƙi Allah da annabin. Annahum la yarji'una, Allah ce ba za su dawo ba. Na'am.
حتى إذا فتحت يأجوج ومأجوج وهم من كل حدب
yansilun. Hatta iza futihar Yajuju wa Majuju za su bayyana. Yajuju wa Majuju, sarki Zulƙarnaini ya tsare su, ya toshe su. Atuni zubar alhadidi hatta idza sawa baina sadafaini qala unfukhu wa min kulli hadabin yansiluna. Za su keta duniya ko ina. Allahu akbar. Za su shiga kudu da arewa, gabas da yamma, idan lokacin fitowarsu ya yi, saboda tsananin yawansu. Allahu akbar. Wannan ma akwai bayani. To, amma mu je.
واقترب الوعد الحق فإذا هي شاخصة أبصار الذين كفروا يا ويلنا قد كنا في غفلة من هذا بل
ظالمين. واقترب الوعد الحق, alƙawarin Allah, alƙiyama ta tsaya. Fa iza hiya, ta tashi. Shakhisatun absarul ladina kafaru, wanda ba su yi imani ba. To, ana ɗaga mun hannu, ana cewa lokaci ya cika. Allah ya mana gafara, ya sa mu cika da imani. Alƙiyama waje ne ba na wane ɗan gidan wane ba ne. Yawma la yanfa'u malun, ji Allah. Sai dai in ka kore wannan, to na yadda ka fi ni karatu. Ran da dukiya ba ta amfani ko ya illa man atallaha bi qalbin salim, sai wanda ya zo gaban Allah da kyakkyawan zuciya. Kuma Allah na cewa yawma yafirrul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi. Amma in wani ya karɓi kuɗinka ya damfare ka, ka ba shi kuɗi ya ce a lahira, in an ce ka zo ka tafi wuta ka riƙe masa riga, a wace rigar? Kubta ko babbar riga? Eh? Ko rawani ko alkyabba? Allah kai mu gobe ka ji fasara wannan. Allah ya gafarta mana. Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya kyauta ƙarshen mu. Allah ya sa bayan mu ta yi kyau. Allah ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta. Allah ka nuna mana ƙarya ka sa mu guje ta, mu nisance ta. Allah ka wadata mu. Allah ka faranta mana. Marasa lafiyar mu Allah ka ba su lafiya. Wanda suke da lafiya Allah ya ƙara musu lafiya. Wannan annoba Allah ka yaye mana. Allah mun tuba, Allah ya gafarta mana. Allah ba mu san daga inda take ba, Allah ka fi mu sanin inda take. Allah kai ne mai maganin dukkan wani abu na damuwa. Allah ka yi mana maganin abu. Allah ka yaye mana. Allah ka faranta mana. Allah ka kiyaye mu, ka kiyaye bayan mu. Allah ka sa bayan mu ta yi kyau. Allah ka arzuta mu da khatimatu sa'ada. Allah ka dubi bayinka, Allah ka dubi bayinka, Allah ka dubi bayinka. Allah ka yaye mana, Allah ka yaye mana, Allah ka yaye mana. Dan alfarma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, salati ga Annabi. Akwai Muhammad dan Tahir, Guest Palace, ya mun waya, mahaifinsa bai da lafiya, yana Beirut. Allah ya sauke masa, Allah ya bashi lafiya, Allah ya sauke masa, Allah ya bashi lafiya. Ar-Rahman Ar-Rahim. Mahaifana Allah ya ji kansu, Allah ya musu gafara. Namu iyayen da suka rasu Allah ya ji kansu, Allah ya musu gafara, Allah ya kyauta ƙarshen mu. Bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.